Saurare, da fatan an wayi gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, 5:30 kenan agogon GMT. To a cikin shirin za a ji cewa 'yan sanda a Amurka sun kama wani mutum da ya yi yunkurin kashe Donald Trump a gidansa da ke Florida. Babbar jami'a a Majalisar Ɗinkin Duniya da ke sa ido kan agaji a Gaza ta ce duniya ta nuna gazawa wajen taimakawa fararen hula kusan shekara guda na yaƙi. A Najeriya ana cikin yanayi na fargabar barkewar annobar cututtuka a Borno da kewayenta sakamakon girman ibtila'in ambaliyar ruwan da ya kai ga tono makabartu baya ga dattin da ya kwaso.
Duk inda aka sami irin wannan matsala, to ga abin da yake biyo baya. Akwai kamar su dengue fever, Lassa fever, su Zika, duk irin ƙananan viruses ɗin nan da kuma manyan su typhoid, su ciwon hanta, duk suna iya tasowa.
Za kuma a ji yanayi na makokin da aka shiga a Zamfara sakamakon mutuwar mutane sama da 40 a nutsewar wani jirgin ruwa. A can kuma Jamhuriyar Nijar, manoma ne ke korafi kan rashin ba su tallafin da gwamnati ke rabawa waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa.
Mu manoman shinkafa muna gani duk lokaci da an kai ambaliyar ruwa, masu ɗakuna ana taimaka musu, amma masu noma ba su samu taimako.
To kafin wannan da ma wasu rahotannin, zan so gabatar da cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Donald Trump ya ce yana nan kalau kuma komai lafiya bayan hukumar bincike ta FBI ta sanar da cewa an yi yunkurin kashe shi.
When Secret Service agents spotted the barrel of a rifle
Wakilar BBC ta ce wani jami'in tsaron sirri ne ya hango kan bindiga ya leko daga cikin jeji a inda tsohon shugaban ke shaƙatawa a gidansa na Florida, tazarar mita 700 daga inda yake buga ƙwallon golf. Nan take jami'in ya yi harbi. Dan bindigar da ake zargi ya tsere, amma daga bisani an kamo shi. 'Yan sanda sun binciki gidansa da ke North Carolina. Shugaba Joe Biden da mataimakiyarsa Kamala Harris sun nuna matuƙar jin daɗin babu abin da ya sami Mr. Trump. An tsaurara matakan tsaron ɗan takarar shugabancin Amurkan a jam'iyyar Republican tun bayan wani yunkuri na hallaka shi a watan Yuli. Kafar yada labaran Amurka ta bayyana wani mutum mai shekara 58 mai suna Ryan Routh a matsayin wanda ake zargi da yunkurin kashe Donald Trump.
His online profile does show a number of
Wakilin tashar CBS Christian Benavite kenan ke cewa bayanan da aka tattara a kansa a shafin sada zumunta sun nuna cewa yana taimakawa sojojin haya daga ƙetare shiga Ukraine a yakinta da Rasha. Bayanan baya-bayan nan da aka tattara kuma da hotunan bidiyon sun nuna shi ya je Ukraine a kwanan nan. Rashin nuna wani cikakken goyon bayan Donald Trump kan yaƙin Ukraine ya fito karara a gangamin yaƙin neman zabensa. Akwai kuma sakonnin nuna goyon baya ga Falasɗinu da 'yan Taiwan da China a shafin mutumin da ake zargi. Wata babbar jami'a a Majalisar Ɗinkin Duniya da ke sa ido kan agaji da sake gina Gaza ta ce duniya ta nuna gazawa wajen taimakawa fararen hula kusan shekara guda na yaƙi. Sigrid Kaag ta faɗa wa BBC cewa rahoton da take shirin gabatarwa kwamitin tsaro na majalisar a yau Litinin na tattare da labaran kunci da tashin hankali.
Sigrid Kaag was appointed 9 months ago.
Wakilar BBC kenan ke cewa an naɗa Sigrid Kaag wannan mukami ne watanni 9 da suka gabata domin inganta yadda ake shigar da agaji Gaza. Ta ce a yanzu komai ya tsaru, sai dai kuma ƙoƙarin kare ayarin motocin agaji ya gaza. Ms. Kaag ta ce ba ta ganin za a samu wani sauyi a yanzu inda ba a tsagaita wuta a kai ba. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Jamus na shirin tsaurara matakan tsaro akan iyakokinta ta yankin arewaci da yammacin ƙasar. Za a riƙa bincikar motocin da ke tsallakowa iyakar ƙasar ta Denmark da Netherlands da kuma Faransa. Wannan kusan irin matakan da take ɗauka kenan a yankunan ƙasashen da ta haɗa iyaka da su ta yankin kudanci da gabashin ƙasar. Gwamnati dai ta ce tana ɗaukan waɗannan matakai ne domin sake inganta tsaron ƙasar. Sai dai tana fuskantar suka daga waɗanda ke ganin tsarin nata na neman cin karo da dokokin Schengen da ke wato na ƙetarawa ko shiga ƙasashen Turai.
Shekaru 2 bayan mutuwar wata matashiya Bakurdiya a Iran waɗanda ko wanda 'yan sanda suka kama kan sanya sutura mara ɗa'a. Sama da fursunoni mata 30 a gidan yarin Tehran na tunawa da wannan rana ta hanyar shiga yajin ƙin cin abinci. Fitattun masu fafutuka da masu adawa da matakan gwamnati, ciki har da Narges Mohammadi da ta lashe kyautar Nobel, na cikin waɗanda suka shiga wannan yajin aiki ko yajin ƙin cin abinci a gidan yarin Evin. Mahsa Amini mai shekara 22 an kama ta ne kan laifin karya dokokin sanya sutura a Iran, kuma ana da yaƙinin cewa ta mutu ne a hannun jami'an tsaro na Iran. Yanayin da ya tunzura ƙazamar zanga-zanga a faɗin ƙasar a wannan lokaci. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, sai kuma rahotanni. Kamar yadda aka ji cikin labaran duniya, hukumar FBI na gudanar da bincike akan abin da ta kira yunkurin kisa da aka yi wa Donald Trump. An harba bindiga ne a wani ɓangare na gidansa da ke Florida a lokacin da yake buga wasan golf. Jami'an 'yan sanda sun ce masu ko wasu jami'an tsaron da ke waje ba su yi wata wata ba suka buɗe wa mutumin da ake zargi da harbin wuta, to amma kuma ya tsere a cikin mota. Ga Aisha Sharif Baffa da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Lamarin da ya afku ne a yayin da ake dab da cika watanni 2 da harin da aka kai wa Donald Trump a lokacin da yake yaƙin neman zaɓe a Pennsylvania, abin da ya sa har ya ji rauni a kunnensa guda, sannan kuma mutum guda ya rasa ransa a wajen. Jami'an tsaron da ke wajen sun ce bayan tserewar da mutumin da ake zargi da harbin ya yi, daga bisani an kama shi sakamakon tsayawar da motarsa ta yi akan hanya. Jeffrey Feltman jami'i ne na hukumar bincike ta FBI, ya bayyana cewa.
We've deployed a number of resources, including investigative teams, crisis response team members, bomb technicians, and evidence response team members as well.
Ya ce mun tura ƙarin mutane da kayan aiki wajen, ciki har da tawagar masu bincike da masu kwance bam da dai sauran jami'an tsaro daga fanni daban-daban. Abin da muke buƙata yanzu shine mutane su guji zirga-zirga ko bi ta wajen da lamarin ya afku.
What we need right now is for the public to avoid the area around the golf course.
Za mu duk mai yiwuwa wajen ganin an yi abin da ya dace.
We will continue to support this investigation.
'Yan sanda dai sun ce akwai tazarar mita 300 zuwa 500 tsakanin Donald Trump da kuma mutumin da ake zargi da harbin na jiya Lahadi. An dai tabbatar da cewa Donald Trump na cikin ƙoshin lafiya. A ɓangare guda kuma, mataimakiyar shugaban ƙasar ta Amurka kuma 'yar takarar shugabancin ƙasar a ƙarƙashin jam'iyyar Democrats, Kamala Harris, ta fitar da sanarwa bayan samun labarin yunkurin kisan da aka yi wa abokin takararta, inda ta ce ta ji daɗi da Trump ya kasance cikin ƙoshin lafiya. Ta ce ko da ta ji labarin ta damu sosai, to amma abin farin cikin shine Trump na nan lafiya.
A gaida Aisha Sharif Baffa da wannan rahoton. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Masana harkokin lafiya a Najeriya sun kira ga gwamnatin ƙasar da ta aike da tawagar likitoci na musamman da suka kware kan cututtuka masu yaɗuwa zuwa Borno saboda fargabar barkewar cututtuka sakamakon ambaliyar ruwan da aka fuskanta a jihar. Masanan dai sun ce suna fargaban barkewar cututtuka irin su zazzaɓin cizon sauro da zika da typhoid da dengue da kuma uwa uba amai da gudawa, sakamakon irin dattin da ambaliyar ruwan ta kwaso da gawawwakin makabartu da ruwan ya ɗauko. A cewar masana harkokin lafiya irin su Dr. Nasiru Sani Gwarzo, babban sakataren ma'aikatar ilimi a Najeriya, dole ne hukumomi su gaggauta shawo kan ruwan da ya malale asibitin koyarwa na Maiduguri, saboda wasu daga cikin na'urorin asibitin akwai waɗanda ke da sinadarin nukiliya a ciki da ke da matuƙar haɗari ga lafiyar al'umma. Ga dai ƙarin bayani da ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji.
Abin da ya faru a Borno ya tayar min da hankali kamar yadda ya tada hankalin kowa. Hasashe muke yi cewa tabbas ga iya abin da ilimin da Allah ya ba mu na cewa duk inda aka sami irin wannan matsala, to ga abin da yake biyo baya. Da wanda muke kira da turanci immediate na yanzu yanzu, da wanda zai zo short term na gajeren zango, da kuma long term na dogon zango. Na yanzu yanzu shine abin da ake gani, ruwa yana ambaliya, yana kashe mutane, ana jin rauni. To wannan zai jawo raununuka daban-daban, zai kuma jawo wato halakar rai wanda gashin an riga an gani ga gawawwaki ba ma na ɗan adam ba kaɗai, hatta wanda yake kabari zai tono shi ya fito da shi. Sannan zai kashe dabbobi. To dukkansu bayan kwana ɗaya biyu idan suka fara ruɓa, suka fara sakin guba, to nan take annoba za ta tashi.
Kamar waɗanne annoba kuke tunani?
Akwai kamar su dengue fever, Lassa fever, su Zika, duk irin ƙananan viruses ɗin nan da kuma manyan su typhoid, su ciwon hanta.
Duk suna iya tasowa. Sannan idan ka tuna, akwai shi likitan shugaban asibitin koyarwa, akwai inji mashin da muke da su masu kayan nukiliya wanda ruwa ya shige su. Dole ne hukumar nukiliya ta Najeriya ta je ta yi bincike a wannan wurin, ta a'auna ina wannan ruwan nukiliyan ya bi, ina ne za a iya kankare shi a killace shi. Barnarsa ba ma a ganin ta sai nan da shekara 20, 30, 50.
To kamar duk da wannan cututtuka da ka ambata da irin haɗarurruka da al'ummar jihar Borno da ma wanda suke makotaka da ita ke ciki, wane matakai to yanzu ya kamata a fara ɗauka?
To, matakan da ya kamata a fara ɗauka a gurguje shine a tabbatar da jama'a an cire su daga inda rauni zai iya samun su, wanda kuma alhamdulillah an yi, ana kuma kan yi. Na biyu, a gaggauta sama musu ruwan sha, kama daga fiyo wata har ruwa na cikin roba wanda aka kawo shi daga wajen gari inda ambaliyar ba ta shafa ba. A gaggauta kawo abinci. A tabbatar da an inganta matsugunin da za a tsugunar da mutane, domin yanzu an ɗauko mutum 120, 30, 40 har 1000 an kai su wani tudun mun tsira. To yayin da aka kai su wannan wuri, idan aka yi rashin dace aka samu ɓaraka ta amai da gudawa.
Kamar wani matakai su kuma su gwamnoni za su ɗauka wajen tunkara irin wannan lamari?
To, Gaskiya akwai ma'aikatan lafiya waɗanda alhamdulillah a Najeriya an musu bita. Aƙalla muna da irin waɗannan masana sun fi 500 ko 600 a Najeriya. A nemo su ta hanyar NCDC, su maza su bazama da su da duk wasu likitoci masu harkar kula da yaƙi da annoba, a shiga gari gari, lungu lungu, a tattaimakawa mutane. Akwai abin da ya yi mataki ne na mutane ɗaiɗaikunsu, akwai mataki ne na gungun jama'a unguwanni, a faɗakar da mutane me ya kamata su yi. Ragowar gwamnoni kuma da suke cikin barazana irin wannan ta wannan ambaliya, gaskiya kar a jira. Kafin ya bayyana a tabbatar an cire mutane daga magudanar ruwan da an tabbatar da ruwa sai ya cinye wurin. Sannan wannan na Maidugurin, a nemi masana su faɗi me ake sa ran ko me ake tsoron zai iya faruwa, a yi maza a magance shi kafin ya fara.
Dr. Nasiru Sani Gwarzo, babban sakataren ma'aikatar ilimi a Najeriya. To a Zamfara ma batun ibtila'i ne, inda akalla mutane sama da 40 ne ake neman gawakin su bayan nutsewar wani jirgin ruwa a jihar Zamfara kenan da ke arewa maso yammacin Najeriya. Wannan lamari ya faru ne a lokacin da jirgin da ke kan ruwan kogin Gumi ya nutse ɗauke da mutane sama da 50 da kayayyaki da kuma dabbobi. Ga dai rahoton Abdu Halilu.
Yanzu haka dai ana ci gaba da neman gawawwakin mutanen da ruwa suka yi awon gaba da su bayan nutsewar jirgin ruwan a yankin Gumi a ranar Asabar. Ambasado Ahmed Bala shine shugaban hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Zamfara, wato ZEMA, ga kuma ƙarin bayanin da ya mani.
Bandawaki Ward cikin garin Gumi na abin ya faru. Rahoton da muka samu cewa jirgi ne ya faɗi. To akwai mutane sun kai mutum 50 cikin jirgin, amma an samu da guda bakwai sun hito. To kaga ga dukkan alamu wajen 40 da wani abu sun salwanta. To ɗazun da na kira can uban ƙasa na Gumi, sai suka ce to Allah mu dakata, don yanzu haka ruwan na ta boyi. So ba a samu an sake shiga ba. Amma an sake gaya mini cewa can wajen boda ɗinmu da Sokoto an samu gawawwaki guda bakwai. Ana ƙoƙarin a dawo da su nan Gumi.
So tari ana fuskantar irin waɗannan matsaloli a yankunan arewacin Najeriya, waɗanda kuma ke haddasa hasarar rayuka da dukiyoyi na jama'a. Zuwa yanzu ko hukumomin wannan yankin sun gano Ummul iba'isan wannan lamari na salwantar rayukan jama'a da dama da kuma dukiyoyi ta haɗuran jiragen ruwa? Ga abin da Ahmed Bala ke cewa.
Son ran mutane ne. Jirgin ka kasan ba zai ɗauki mutane fiye da 20 ba, sai ka sa mutum 50. Wani lokaci da buhuna, wani lokaci da dabbobi. To aka ga dole a samu irin waɗannan abubuwa. Wani lokaci har da ganganci, ko da ke abubuwa in za su faru za su faru. Amma wallahi akwai gangancin mutane mu ƙwarai da gaske wallahi.
A kowace irin matsala da akwai irin matakan da ake ɗauka domin ganin an shawo kanta da kuma kasance tarihi. Ko zuwa yanzu hukumomi sun yi tunanin irin matakan da za su ɗauka a hukumance a irin waɗannan yankuna na arewa domin ganin cewa matsalar kifewar jiragen ruwa da ke laƙume ɗumbin rayukan jama'a a waɗannan yankuna na arewacin Najeriya sun zama tarihi? Ga abin da Ambasado Ahmed Bala, shugaban hukumar ZEMA a jihar ta Zamfara, ke cewa.
Tunanin kenan da za mu taya musu magana muna ba su, to tun da isar da za su yi abin kai baka nan, ai kaga dole kai kuma abin da za ka yi dole ba abin da za ka yi, sai dai kawai mu ci gaba da faɗakarwa muna cewa don Allah don Annabi ku yi hankali.
Kuma wani lokaci in ruwan za su yawa suna ba da alamu. To ban san gangancin da zai sa mutum ba kaga alamu cewa ga abu zai faru, sannan kai maka gaggashi kuma ka sa kanka cikin wannan hatsari din. In ka tuna ai wata 2 da sun ka wuce mun sake samun irin wannan, amma ba cikin garin Gumi ba ne, ƙauyuka ne. To yanzu ne muka fara samun abin cikin Gumi. Matakin da za mu ɗauka shine sai mun je mun gani, tun duk abin da muke ji yanzu kira ne ake gaya mana. Officers ɗinmu da kuma zonal office na NEMA da ke Sokoto, insha Allah duk za mu haɗu can Gumi.
A wasu ƙasashen duniya da ake kiyayewa, ba a shiga jirgin ruwa sai da rigar ceto sabili da rigakafi game da kifewar jirage. Haka zalika jirgin zai ɗauki kaya masu nauyin da ya fi ƙarfin shi ba. Abda Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar. 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za mu ji yadda aiki ke kasancewa a matatar mai ta Dangote a Najeriya. To idan muka je jamhuriyar Nijar, gwamnatin ƙasar ta baiwa sama da kashi 90 cikin 100 na mutanen da ambaliyar ruwan sama ya shafa tallafin kayan abinci. Gwamnati ta ce cikin iyalai sama da 120,000 da suka haɗu da ibtila'in ambaliya, inda kuma ta raba sama da tan 9,700 na kayan abinci. Sai dai kuma duk da wannan yunkuri da gwamnati ke, manoma na cewa an yi baris da su. Ga rahoton Cima'ila Yusufu.
Kwamitin rigakafin bala'o'i ne ya sanar da irin ƙoƙarin da gwamnatin mulkin sojan ta yi game da batun na ambaliyar ruwan sama da sassan ƙasar da dama ke fama da ita. Inda kwamitin ya tattauna game da halin da ake ciki na asarar rayuka da lalacewar abubuwan da ke da nasaba da ambaliya, da yin kuma la'akari da tallafin da aka bawa waɗanda abin ya shafa, da kuma nazarin daftarin dokokin cikin gida na kwamitin da aka kafa ƙarƙashin jagorancin Firaminista Lamine Zeine. Bugu da ƙari, ministan sufuri da manya-manyan ayyuka, mataimakin shugaban kwamitin, Kanal Salisu Muhammad, ya bayyana adadin tallafin abinci da hukumomi suka bayar ga jama'ar da ambaliyar ta shafa. Ya zuwa ranar 13 ga watan Satumba nan da muke ciki, iyalai 125,772 ko kuma mutane 924,799 daga cikin iyalai 112,425, jimillar mutane 842,356 ne suka samu tallafi na gwamnati, kwatankwacin kashi 91.8 cikin ɗari, inda gwamnatin ta ce ta raba musu ton 9,742.10 na abinci. Bashir Isufu shine shugaban ƙungiyar manoman shinkafa Fikufri, ya koka da yadda ya ce gwamnati ba ta kasawa da su wajen taimakon ambaliya.
Mu manoman shinkafa muna gani duk lokaci da an kai ambaliyar ruwa, masu ɗakuna ana taimaka musu, amma masu noma ba su samu taimako. Duk wanda yana da gandarin noman shi, in ya noma yana samu sako 50, ambaliyar ruwa ya zo bai samu ko sako ɗaya ba. Gwamnati ya sami shi hannu ko masu hannu da shuni, kowa da kowa, waɗannan mutane a sami musu hannu su ma, a ce saboda ba su samu abun da suna samu da, a ce ga abun da an ka keɓe musu don su samu su ci gaba da rayuwarsu.
Sai dai kawo yanzu ana ci gaba da samun wannan matsala ta ambaliyar ruwan sama a sassa daban-daban na ƙasar, inda a wasu wurare na yankin Agadez ba kai ga tantance barnar da ruwan suka yi ba, kamar yadda Malam Adamu Ali na Elmeki yake cewa.
Mutane sun ɓadda gidajensu, mutane sun ɓadda dabbobinsu, mutane sun ɓadda garakensu, mutane sun ɓadda rijiyoyinsu, tunda rijiyoyi da yawa sun bunnu. To har yanzu ba a yi takamaimai ba bilan a ce don ga abin da ya ɓace, ga abin da ya salwanta cikin wannan inundation king. To administrator delegate na community da baga da tawagar shi sun tayi Almiki dan su je su ganin ma idanunsu kuma su ga mutanen da abin ya samu. Idan wannan tawagogin suka je, za a samu kenan a yi bilan a san takamaimai mutane nawa ne abin ya shafa, garaka nawa ce suka tabu, gida nawa ne suka faɗi, dabbobi nawa ne suka mutu, rijiya nawa ne suka binne.
An gudanar da ayyukan samar da abincin sau 11 ta hanyar amfani da kuɗaɗen ƙasa. Mataimakin shugaban na farko na kwamitin rigakafin ambaliyar ruwa na ƙasa ya buƙaci mambobin kwamitin da su yi aiki tare da kwamitocin yanki domin tabbatar da samar da ingantaccen taimako ga masu rauni.
To a gaida Cima'ila Yusufu da wannan rahoton. A cikin shirinmu na hantsi kuma za a ji yadda ɗaya daga cikin ministocin haɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin Kasim Muktar ya yi kira ga gwamnatin sojojin da ta ƙasar da ta duba buƙatun al'ummar ƙasar na koma kan tsarin mulkin demokradiyya. Idan muka sake komawa Najeriya, matatar mai ta Dangote ta ce ayyukanta sun kankama yadda ya kamata bayan su fitar da mai da take cewa a jiya da take tacewa a jiya Lahadi. Kawo yanzu dai kamfanin mai na ƙasa NNPCL kaɗai ke da haƙƙin ɗaukar mai a matatan da kuma ƙayyade farashi. Ko da yake farashin da aka fitar ya soma haifar da mabambantan ra'ayi. Ga rahoton Umar Shehu Elleman.
A wani sabon babi mai cikin tarihi wanda ke nuna gagarumin sauyi a harkar samar da man fetur a Najeriya, kamfanin man fetur na ƙasar NNPC ya fara lodin man fetur daga matatar Dangote da aka fara sarrafa shi cikin gida. Ɗaruruwan manyan motoci ne suka yi jerin gwano domin karɓar man da NNPC ta siya. Kamar yadda hukumomin ƙasar suka nuna, za a yi cinikin man fetur da diesel daga matatar man a naira kuɗin ƙasar Najeriya. A cewar Alhaji Rabi Umar, babban jami'in kula da harkokin kasuwanci na rukunin kamfanoni da masana'antu na Dangote, matatar ta tanadar da tsari domin ci gaba da gudanar da ayyukanta don samar da wadataccen man fetur a Najeriya.
Kwarai kuwa, yanzu haka dai ina ga akwai mota akalla ba ƙasar ba ta fi 1,000 da wani abu da take jira. Ana nan yanzu ma ana loda. Kullum ta ranar Allah za mu iya ba su mota daga 500 zuwa, amma a farko ma kenan. A nan gaba gaba kuma ma za mu iya ba da mota kusan 1,000 kullum.
To amma daga wani lokaci ne za a samu wadatar man a cikin Najeriya?
To mu dai kusan zan iya cewa mun fara kuma muna da isasshen mai, kuma an fara sakan mai a ƙasa, su wurin supply dai ba ma tunanin za a samu wata matsala insha Allah.
Bayanai da ke ƙasa sun nuna cewa kamfanin man fetur na ƙasa NNPCL ne kawai ke da hurumin wato karɓar mai daga matatar Dangote. Wani ƙarin haske za ka yi kan haka?
So mu dai abin da muka sani shine gwamnati ita ce, ko in ce kamfanin mai na ƙasa shine customer ɗinmu. So of course wanda za su kuma zo su ɗauki kayan su kuma suna da nasu kwastomomin da za su turo. Muna addu'a cewa yadda aka fara lafiya, Ubangiji Allah ya sanya alkhairi kuma Allah ya sa gabaki ɗaya ƙasar ma ta mora.
'Yan Najeriya dai sun kagu domin sanin wadatuwar man da kuma arharsa, sai dai dangane da farashi. Kinta Olufemi Soneye ya shaida wa BBC cewa NNPC zai sayi tataccen man daga matatar Dangote akan naira 898 kan kowace lita. Sai dai a hakan su kuma 'yan kasuwa za su ɗora kuɗin dako na man da sauran tsarabe-tsarabe daga Legas zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Masana sun yaba da matatar Dangote a matsayin wacce ta kawo sauyi da kuma tsarin samar da tataccen man a cikin gida da kawar da dogaro da kuɗin ƙasashen waje wajen siya da shigo da tataccen man. Matatun mai guda huɗu na Najeriya sun shafe sama da shekara 30 ba sa aiki, lamarin da ya tilasta wa ƙasar shigo da tataccen man. Matatar mai ta Dangote ta fara samar da diesel da man jiragen sama Jet A1, kuma yanzu haka tana iya tace man fetur da kananzir da sauran albarkatun man fetur da yawa domin biyan bukatun masu amfani da shi na gida da kuma waje. Ana sa ran fara tace man daga matatar Dangote za ta magance matsalar ƙarancin man fetur da dogayen layuka da ake yi a ƙasar da karya farashin man a kasuwar bayan fage da ake siya da ɗan karen tsada. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To idan muka koma kan batun da ya shafi siyasa a Najeriya, ɗan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata na gwamna a jihar Kogi, Sanata Dino Melaye ya zargi shugaban jam'iyyar PDP da kitsa hanyoyin dakatar da shi daga shugabancin jam'iyyar na mazaɓarsa. Sai dai uwar jam'iyyar ta PDP ta musanta zargin na Dino Melaye, tana mai cewa ba shi da tushe bare makama. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Sanata Dino Melaye ya yi watsi da dakatarwar da aka yi masa ne bayan wata sanarwa da shugabannin mazabar tasa suka bayar a makon da ya gabata na dakatar da shi bisa zargin cin amanar jam'iyya da yin kalaman da ba su dace ba kan shugaban jam'iyyar na ƙasa da ita kanta PDP. Dino Melaye ya ce kutun gwilar siyasa ce ta sa shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, Ambasada Iliya Damagum, ya sa aka dakatar da shi daga jam'iyyar, wanda kuma ya ce dakatarwar da aka yi masa ba ta da maraba da zancen teburin mai shayi.
A'a, ba wani kiraye-kirayen da aka suka yi min, ko sau ɗaya ba su taɓa kirana ba, kuma ba wani takardar da aka bani ba, abun da aka bani ba, wayan da aka yi min ba, abun da aka yi min. Wannan duk kawai hauka ne wanda Damagum ya ja mana a fati, ya zama ɗan kwangila, kuma PDP ba sana'a ba ce.
To amma baka ganin irin wannan kalaman naka, Dino, za su iya ci gaba da ta'azzara yadda halin da jam'iyyar taku take ciki?
A ina maganin masa dare za a yi irin su Damagun wanda yake sun zo sun hargitsa mana da fati, sun sayar mana da fati. Ba wanda ya dakatar da ni kuma ba wanda ya sai da dakatar da ni. Ana dakatar da iska ne?
Amma suna cewa irin wannan kausasan kalamai da kake masa na daga cikin abin da yasa suke ɗaukar wannan mataki a kanka.
To su ci gaba da yi, kuma ni ma ba zan daina ba.
Sai dai jam'iyyar PDP ta musanta zargin da aka yi na hannun shugabanta a lamarin. Ibrahim Abdullahi shine sakataren yaɗa labaran jam'iyyar PDP na ƙasa.
Mu ba mu muka yi ba, ba kuma abin da muka ce a yi ba ne, amma dai ba kuma haƙƙinmu ba ne na mu hana. Saboda haka a matsayinmu na jam'iyya iya A'a, bai yiwuwa a ce ana goyon bayan, amma ba mu kuma da dalilin da za mu hana hakan ya faru saboda ya biyo tsari na doka.
Kenan kuna goyon bayan matakin da aka ɗauka kenan?
Ni ban ga dalilin da ya sa a haka ba. Kada ka manta Dino Melaye shi karan kanshi abubuwan da ya dinga yi a baya bayan nan abubuwa ne da suka nuna akwai kokwanto a amincewan sama da ita jam'iyyar ta PDP. Misali, hito wanda ya yi bai ma je ya zaɓi kansa ba a zaɓen gwamna, kuma kai ke da tiket na gwamna, kai a ɗan takarar gwamna, kuma a ce ranar zaɓe baka fito ka zaɓi kanka ba. Wannan ya nuna kenan kana yi ma ita jam'iyyar zagon ƙasa.
Ba a ce yarfa ne na siyasa ba.
Abun ne ba ɓoye abun ne a ɓoye hakan ya faru, kuma duk wanda ke jihar Kogi ya gani a ranar da aka yi zaɓen ma Dino Melaye bai fito a gidansa ba, ya je ya jefa, kuma bai taɓa kalubalantar wannan zargin ba. Wannan dai bai da dalili, bai da nasaba da abubuwan da ake tunani. Shi Ambassador Umar Iliya Damagun, shugaban jam'iyya, kamar matsayin shi ya wuce da zai dawo ya karkata wurin wani Dino Melaye ya ɗaya daga cikin 'yan jam'iyya.
Tun dai bayan da gwamnonin jam'iyyar PDP suka bayyana goyon bayansu ga ɗan uwansu na jihar Rivers da ke rikici da tsohon ubangidansa kuma ministan birnin tarayyar Najeriya Abuja, rikicin ya ƙara kunno kai a jam'iyyar. Abin jira dai a gani shine ko wannan ja'in jar da ke faruwa tsakanin gaggan da ke da ƙarfin faɗa a ji a jam'iyyar zai taimaka wajen samar da wani tsari daban da na da ko kuma zai bi sahun irin rikice-rikicen da suka faru a baya. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To madalla, yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
Arsenal ta koma ta biyu a teburin Premier League da maki 10 bayan da ta je ta ci Tottenham ɗaya mai ban haushi a wasan mako na huɗu da suka kece raini a jiya.
To, wannan nasara da na samu a jan kunne ne ga shauran ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Premier League domin su sani yadda nake yi ƙoƙari a bara, to haka bana ma nake da niyyar ɗaukan wannan kofi na Premier League.
Tottenham tana da maki huɗu bayan cin wasa ɗaya da canjar ɗaya aka doke ta fafata biyu ka yanzu.
Ange Postecoglou ba zai iya ba idan Daniel Levy iya son wannan ƙungiyar kai ga gaci, to ya taimaka ya ƙwace ta daga hannun Ange Postecoglou.
Ɗaya wasan mako na huɗu a Premier League da aka fafata a Molineux a jiya, Wolverhampton ta yi rashin nasara a hannun Newcastle United da cin 2-1. Barcelona ta ci wasa na biyar a jere da fara La Liga ta bana bayan da ta caskara Girona har gida da 4-1 a jiya. Kayan yanzu Barcelona ta ci ƙwallo 17, huɗu suka shiga ragata wasa biyar da fara kakan nan. Ta ci gaba da zama ta ɗaya kan teburi da maki 15 da tazara huɗu tsakani da Real Madrid ta biyu mai 11. A jiya Kano Pillars ta je ta samu maki a Bayelsa United bayan da suka tashi kunnen doki 1-1 a wasan mako na biyu a Premier League ta Najeriya. Wasu sakamakon wasannin da aka kara a jiyan, an tashi ɓaci tsakanin Tornadoes da Nasarawa United da Akwa United da Abia da suka tashi kunnen doki 1-1, da wanda Katsina United ta yi nasara kan Bendel Insurance da ci 2-1. Idan na shiga gasar tseren motocin Formula 1 kuwa, direban motar McLaren Oscar Piastri ne ya lashe Azerbaijan Grand Prix da aka yi a Baku. Charles Leclerc matukin Ferrari ne na biyu da George Russell mai jan Marsandi a mataki na uku. Tawagar Birtaniya ta kasa kaiwa kwata final a gasar ƙwallon tennis ta Davis Cup. Ya kamata ce ta lashe dukkan karawa uku a jiya a wasa da Canada a Manchester Arena. Amma sai aka doke Dan Evans da kuma Jack Draper, kenan Canada ta kai bante.
To madalla, a gaida Muhammad Abdu.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na Samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, ana iya garzaya shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa. Babban labarinmu na cewa muna fargabar barkewar cutuka masu muni a Maiduguri, akwai amfanin mantuwa ga rayuwar ɗan adam da dai sauran labarai. A madadin Aisha Sharif Baffa wadda ita ce ta tsara wannan shirin, Lawal Nuhu Suleiman ya sada ni da ku. Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu nan da minti 30 idan Allah ya kai mu a cikin shirin hantsi.